Rangadin duba ayyukan ƙananan hukumomi, kwamishinan ma'aikatar kula da ayyukan ƙananan hukumomi da masarautu na jihar Katsina ya ziyarci Matazu, Musawa da Bindawa. Kwamishinan Farfesa Badamasi Lawal Charanci tare da tawagarsa ya fara rangadin duba ayyukan da ƙaramar hukumar Matazu, inda ya duba aikin gina magudanan ruwa a garin Sayaya da aikin gina hanya haɗe da gada a garin Gimcawa da ke cikin ƙaramar hukumar. Bugu da ƙari, kwamishinan ya duba motoci guda huɗu da ƙaramar hukumar ta gyara ma hukumomin tsaro, inda aka sanya musu sabbin injina da tayoyi gami da sabon fenti. Farfesa Badamasi Lawal Charanci ya yaba akan yadda ya duba matsayin da aikin yake da kuma ingancinsa, kurakuran da ya gani kuma ya ba da umarni a gyara su.
Za mu duba gyaran motoci guda huɗu wanda ga su mun gani, mun ɗana biyu, ba mu ɗana ɗaya ba. Cikin waɗanda muka ɗana, mun ba ɗan gyara ɗaya biyu ga kuloci ga ɗaya daga cikin motocin.
Za a gyara ran
ɗaya kuma tana tafe. Wannan mun tabbatar cewa gyaran da aka ce a yi dama za a yi ma DPO ne da kuma civil defense, domin motocinsu ne da za a gyara, kuma an gyara. Abu na biyu da muka je muka gano a garin Sayaya ita ce hanyar ruwa wadda take da kilomita a almost kilomita 1, mita wajen 880 ko da wani abu. Mun bi ta mun gani, abin da ya rage ga aikin nan bai kashi 20 ba. To shi ma kashi 50 muka bashi, mun ga an yi aikin kashi 80 kenan. Dan kwangila ya ƙara da kuɗin shi. Da mu na aiki ya ba da gyara domin hanya ta inganta. Mun ga cewa sai an yi cikon laterite a gefe, mun ga cewa sai an sa slab a ƙofar gidajen mutane, mun ga sai an yi concrete a can ƙarshen inda hanya ta ƙare, wanda muka ce su rubuto phase 2, wanda insha Allah za a ba su iko su yi.
Shugaban karamar hukumar ta Matazu, Honorable Shamsuddin Muhammad Sayaya, tare da kansiloli da daraktocin sassa na karamar hukumar suka tarbi tawagar kwamishinan. A karamar hukumar Musawa kuwa, kwamishinan ya duba aikin gyaran asibitoci guda biyu da karamar hukumar take cikin gudanarwa a garin Tuge da garin Yar Kirgi, dukkansu da ke cikin karamar hukumar. Aikin asibitin garin Tuge ya kammalu, har an sanya kayan aiki, gadajen kwantar da marasa lafiya da dai sauransu. Kwamishinan ya yaba akan yadda ya ga matsayin aikin, ya duba kurakurai, ya kuma ba da umarnin a gyara su nan take. Kwamishinan ya bayyana karamar hukumar Musawa ta samu naira miliyan 32 daga cikin kuɗaɗen da gwamna Dikko Umar Radda ya ba da umarni a sakar musu. Shugaban karamar hukumar, Honorable Habibu Yar Kirgi, tare da kansiloli da daraktocin sassa na karamar hukumar suka tarbi tawagar kwamishinan. Shugaban karamar hukumar ya bayyana farin cikin sa a kan ziyarar.
Kuma Allah ya ba mu dama, Allah ya ba mu iko, mai girma gwamna ya ba mu kuɗi domin mu aiwatar da wannan aiki ya zama asibiti da ingantacce. Muna godiya ƙwarai da gaskiya mai girma gwamna da shi kuma shugaban wannan kwamishina da suka zo su duba wannan aiki, wanda bisa taimakon su ne kuke ganin wannan ayyuka suna tafiya. Muna godiya ƙwarai da gaske, mun gode ƙwarai da gaske. Muna godiya ga mai girma gwamna da irin wannan namijin ƙoƙari da ake.
Kazalika, kwamishinan tare da tawagarsa sun ziyarci karamar hukumar Bindawa, inda suka duba aikin gina hanyar karkara daga garin Bindawa zuwa garin Turjanu, da aikin gina mahauta a garin Doro, da aikin sanya hasken wutar lantarki a garin Dakwale, da dukkan su da ke cikin karamar hukumar. Ya nuna gamsuwarsa akan aikin gina mahauta a garin Doro da kuma aikin sanya hasken wutar lantarki a garin Dakwale, inda aka sanya falfal da waya da kuma na'urar tace hasken wutar lantarki, amma ya nuna rashin gamsuwarsa akan aikin gina hanyar karkara ta garin Turjanu.
Wasu wurare an yi amfani da su yadda ya kamata, a wasu wurare muna ba da gyara. A nan ma mun ga wannan yayi, a wasu wurare mun ba da gyara. Saboda haka muna tabbatar ma mutane wannan ayyukan alheri ba za a ci gaba da barin yin su ba, ma daman mun tuna da campaign promises ɗinmu wanda muka kewaya ƙauyuka muka yi ma mutane alƙawulla na cewa za mu taimaka masu a ɓangarori daban-daban na ci gaba: ruwa ne, wuta ne, ba da tsaro ne, hanyoyi ne, kwalbitoci ne, asibiti ne, makarantu ne da sauransu. Saboda haka da wannan muke mutane cewa alƙawulla cewa insha Allahu, da yadda Ubangiji, Malam Dikko Umar Radda, zaɓaɓɓen gwamnan jihar Katsina, zai ci gaba da yi ma mutane ayyuka na alheri kamar yadda ya yi alƙawulla lokacin kamfen. Da fatan jama'a ku ci gaba da yi mu addu'o'i domin Tsaro ya inganta.
Daga ƙarshe, kwamishinan ya bayyana ƙaramar hukumar Bindawa ta samu naira miliyan 67 daga cikin kuɗaɗen da Gwamna Dikko Umar Radda ya ba da umarnin sakar ma ƙananan hukumomin domin su gudanar da ayyuka ga al'ummarsu. Mataimakin shugaban ƙaramar hukumar, Honorable Jaritama, tare da kansiloli da daraktocin sassa na ƙaramar hukumar suka tarbi tawagar kwamishinan, suka kuma yi masa jagoranci zuwa duba ayyukan. Wasu daga cikin shugabannin al'ummomin ƙananan hukumomin sun yi godiya tare da yaba ma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda, akan ƙoƙarin shi na samar da abubuwan more rayuwa ga al'umma.
Gwamna Dr. Dikko Radda, wanda ya salihe ya ba da iko da a zo a da wannan aiki saboda mutanenmu, saboda talakawanmu, saboda wahalar da ake a da. Da a karan gado ma ake ɗaukan mara lafiya ta riƙe riƙe da shi, kamar a kai ka kwalta ya kila ma ya mutu. To sai gashi Allah ya kawo mana sauƙi, sauƙi har cikin gida. A ko ɗakin ka za ka ɗauko ka zo ka kawo mara lafiya a duba shi a mai komi. Saboda haka mu wannan gwamnati muna godiya gare ta, Allah ya sa kuma ta gama lafiya.
Na godiya, Allah saka mai da alheri. Saboda haka wannan asibiti, wannan dai sololi guda biyu kun gansu da wannan da ciki, a Tahir Bala Usman ni ya ban su, ya ce in kafa gida, amma saboda ni gidana babu ta za ni ina da haske ga asibiti, sai ce a kawo shi asibiti, domin asibiti kowa zai yi amfani da shi. Shi yasa na kawo su. Sai maganar ruwan sha kuma, gashi muna roƙon chairman with immediate effect ya aiko a diba wannan ruwa. Sannan kuma sai masu gadi. Dama chairman na taɓa maka magana, na ce a samu 'yan casual wanda za mu ɗauka a kawo su asibiti, ga kayan asibiti da komi da komi na gaya. Saboda yawa.
Rangadin duba ayyukan da kwamishinan ya gudanar a ranar Alhamis 19 ga watan 10 na shekarar 2023 ya samu rakiyar manya-manyan daraktocin ma'aikatar waɗanda suka hada da daraktan kuɗi da mulki na ma'aikatar, Alhaji Lawal Attahiru Bakori, daraktan kula da ayyuka na ma'aikatar, Alhaji Umar Faruk Abdul, darakta mai kula da kasafin kuɗi na ma'aikatar, Alhaji Muhammad Shu'aibu, daraktan harkokin siyasa, Alhaji Sa'adu Dankama, da dai sauransu. Ƙarshen rahoton kenan.